Aura, saboda gashin mata al'aura ne, yajibu satruhu fi salah, dole ya wajaba mace ta rufe gashinta a cikin sallah. Wannan ya kamata ga iyayenmu da ƴaƴanmu da matekunmu da ƴan uwanmu mata, lallai za ta yi sallah ta rufe gashinta gaba ki da muddin wani silin gashin ta fito ko jelar gashin fito, ba ta da sallah. Fa idza naqadathu rubbama istarsala, to idan ta warware gashinta kaga zai fito, musamman su Laraba masu gashi da yawa. To in ta kulle shi, ta yi kitso da shi, ta kulle shi, wannan yayi. Amma in ta sake shi idan maza su yi, to gashin zai fito da yawa. Wa ta'addara satrukum, zai wahalar ta sitarta shi saboda ta sako shi. Fa tabtulu salatuha, sai sallar ta bashi. Wa aidan fi mashaqqatun alaiha, sannan akwai wahala gare ta fi naqdihi lis-salah, kullun za ta yi sallah sai ta warware, tunda mata kullun an san su da kitso. Ya za a yi zaki sallah sai kin warware? Ba zai yi ba. Ashe hukuncin na maza ne, maza na ake su kwanci, kada ya kitso zo ya sallah da kitso a kansa.